أنت أولى بنصحك له لفعلك قد نظرتا. تقطعني على التفريط لوما وبالتفريط دهرك قد قطعتا. وفي صغري تخوفني المنايا وما تدري بحالك حيث شختا. وكنت مع الصبا أهدى سبيلا فما لك بعد شيبك قد نكثتا. وها أنا لم أخض بحر الخطايا كما قد خضته حتى غرقتا. ولم أشرب حميا أم دفر وأنت شربتها حتى سكرتا. ولم أنشأ بعصر فيه نفع وأنت نشأت فيه وما انتفعتا. ولم أحلل بواد فيه ظلم وأنت حللت فيه وانت.
Mun uzuri, za ku ga ina ba da kari iri-iri, kusan duk goma goma da nake ja ina launanta kari, wanda kuma ƙa'ida kamata ya zama muna da kari ɗaya. Haka ne? Domin idan wanda zai yi hadda ya zamo da wannan zai haddace. To amma na ɗauko karin ne don ya zamo an sami tanawu'i, idan wannan bai maka ba wani zai maka. An fahimta? Kusan kowane irin karatu da nagmarsa, kowane irin karatu da nagmarsa. Shi yasa in aka zo za ku ga ana tsarawa nagma kaza a bata littafi kaza. Melody, wato yanayin kari na biya baitukan, zai zama kowane littafi da irinsa. Yanzu kaga lokacin da muka yi alburda, karinmu da muke da shi wanda muke yi daban, duk da kusan kowane malami da irin karinsa. Akwai inda zaka ji shi zai fara da baitin farko, bi ma'ana ya baka nagmar, ya baka karin, daga nan kai kuma sai ka tafa, sai ka dora akai. Amin tadhakkuri jiranin bidi salami majasta dam'an jara min muqlatin bidami. Amin tadhakkuri jiranin bidi salami mazajta dam'an jara min muqlatin bidami. Amin tadhakkuri jiranin bidi salami mazajta dam'an jara min muqlatin bidami. An fahimta? Akwai karin da namu ne, akwai kuma wanda na aro ne. To haka sauran karatuka suke, kowane karatu da nagmas. Yanzu kana jin ya rabbi salli ala alladhi laulahu ma kana alwujud bi aslihi mawjuda طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقول أزمكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فصل. Wannan fasali kenan. Kana jin wannan nagmar kasan a shafa ce, a shafan ma ta gidan Kadiriya. Haka ne? Sannan kana jin a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, amma yatasaalun, akan wani abu ne suke tambayarka ya sallallahu alaihi wa sallama. Anin naba'il azim, suna tambaya ne akan labari mai girma, wato tashin alkiyama. Haka ne? Alladhi hum fihi mukhtalifun, wannan da suke saɓani a cikin sa, yaushe zai kasance kuma ina zai kasance? Kalla saya'lamun, tsawa hayyala, da sannu za su sani. Thumma kalla saya'lamun, hayyala, tsawa, da sannu za su sani. Alam naj'al al-ardha mihada, shin ba mu muka sanya kasa ta zama shimfiɗa gare su ba? Wal jibala autada, muka sanya duwatsu turaku. Wa khalaqnakum azwaja, muka halicce ku bibiyu, wato cikin jinsin kuma zaje da mataye. Kana jin wannan nagmar kasan shi ma karatu ne na gidan sarki. An fahimta ai? Wato nagma ce nasiriya sirfan. An fahimta? To in ka koma makwarari kuma sai ga nagmar ta sauya. An fahimta? Shi Malam Yusuf Makwarari, Allah ya kara jaddada rahmarsa gare shi, sharhi wato tafsirin Jalalaini yake yi, amma sharhin Wato tafsirin yake karantawa da Larabci, sannan a fassara shi da Hausa. Yadda ya zo cikin Jalalaini sai ya ja kuma kalma kalma, harafi harafi, shi ya ke karatunsa. Wannan karatun gidan sarki karatu ne mai time frame, mai frame, saboda mai an ce ana so a yi izu 2 a kullum domin 60 ta samu cikin azumi, cikin watan azumi, kwana 29 ko 30. Duk da mafiya kwana 30 din ake yi, ana farawa ne kwana 1 ko kwana 2, wataƙila ma 27 ga Sha'ban, kwana 3 ko 2 kafin a fara Ramadan. To amma shi Malam Yusuf Makwarari da wanda ba san karatunsa ba a nan, shi ma nagmarsa daban. An fahimta ai. Shi kuma sai ka ji ana wa yu'dalu amsayo idh qala, lokacin da annabi Nuhu ya faɗa, ya qaumi, ya ku mutane, sai a ce asali ya qaumi ne, sai akai kaza akai kaza akai kaza. In ita ma sai an fassara, idan dai maqami zamana wa'zi gargaɗi na iyakum izuwa gare ku, kana ya kashe, kabura ya girmama, shakka ya wuyata, fa ajmi'u kutara amrakum al'amarunku. Sai a dawo kuma ai fakki, sai a ce ajmi'u ɗin nan shi fi'ilin ajma'a yana ta'adiya ne, yana tafiya ne kai tsaye kan abin da yake ma'anawi. Da haka zaka ce ajma'atu amri, na tattara al'amari na, al'amari abu ne ma'anawi ba a ganin sa, amma duk abin da yake hissi zaka iya tabawa, zaka iya gani, to da fi'ilin wato jama'a ake amfani. Sai ka ce misali jama'atu thiyabi, na tattara kayana. Kun ji wannan nagmar ita ma. To mu takaita iya waɗannan, muka ce za mu ɗau wato yanayin nagmar ta jan karatun zai zamo mun ja lokacinmu da yawa. Da haka ni na lalata muku wani zubin nai karin gida, wani zubin nai karin wato dawa, da fata ana fahimta. To almuhim dai karatun ya isa yadda ya kamata. To shine da haka wannan karin da na muku ba namu ba ne na nan gida, kari ne na Larabawa. Da haka mu tashi kan baitin mu, baiti na 61, a duba baiti na 61. Alhamdulillah, na ga suna jotin, na ga suna jotin, yana da kyau. Duk da mazhabin Amirul Wa'izi na bai da kyau, ba shi da kyau. Lokacin da za mu fara karatun daliya da Misbahur Rawini da Malam Yusuf Gombe, haka na je da fensir ɗina, ina jin baiti ko biyar biyar muke kwasa ne, ko biyar ko wani abu makamancin haka. Da haka ana karatu ina yin furri, ina ɗaukan fa'ida a gefe. Sai da ya jira na gama tsaf, ashe tarko ne aka yi. Sai ce wannan me kuke rubutawa? Aka ce ai fa'ida ce kaza kaza. Ya ce to a goge ta duka. Sai da na goge, ya ce to dawo min da karatun, dawo min da karatun. Ya ce in ka dogara da abin da kake rubutawa ba za ka riƙe ba, sai muhimmin abin da ba ka so ya kubce maka ko kuma ya yi maka nauyi ko yana da yawa sai ka rubuta. Shi ma ba duka ake rubutawa ba, akwai abin da nukta za ka saka, wani abin kalma ɗaya ce, wani abin wata ibara ce muktasara za ka sa, inda dai ka san abin an gaya maka kuma ka gane, to kana karanta wannan dukkanin wancan karatun mai yawan zai dawo. Amma ka dogara duk abin da ka ji ka ce sai ka maza ka rubuta, musamman fassarar kalmomi, to za a yi ta haɗuwa da kalmomin da kuma za su zo su taru su yi yawan da ba za su ruku ba, sai zamo karatunka mu'allaqun bi duba, dole sai ka duba sannan za ka iya fassarawa. An fahimta ai. Yana da karatun da muka yi daga ni sai Mallam Yusuf Gombe, yana kekensa kashe gardi, ni kuma ina nawa Hero Green. Aka muke gara in na garo na da kabar na zo Gwale, in baya Gwale mun haɗa da Mallam Yusuf tunda shi yana Gwale, to daga nan sai mu jami'ar Rasul. Sai da muke tambayar Malam Mai Sara yake ce mana ai ba haka ake ba, ai idan ka ce sai a inda yake zaka bi shi kai karatu, to karatun ba zai yiwu ba, sai dai ka zamo tare da shi a duk inda yake sai ku karatun tare. Da haka in kana tare da shi ya fito daga wani waje zuwa wani waje, an shiga mota shiga da littafinka, ana ɓama ƙofa kan a ce uffan ja baki.
An fahimta ai? To malam bai sara ne ban wannan liket din. Eh, to shine da haka na ga wasu suna jotin, yana da kyau amma ba a komai ba, sai abin da yake mafi muhimmanci. Kuma tunda ana recording, shine hikimar recording din. Mutum zai danna shi kadai ya bi kuma bin karatun, ya kuma bi, ya kuma bi. Inda kuma bai gane ba ko ya masa nauyi ko tauri, to akwai dama ta yin tambaya. Da haka baiti na 61. Amin ya rabbal alamin. Wa akthir dhikrahu, ka yawaita wato zikiri na Allah subhanahu wataala. Saboda me? Saboda zikirin Allah shine magogi na zuciya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Zuciya tana yin tsatsa irin yadda bakin ƙarfe yake tsatsa. Bakin ƙarfe akan sa masa sinadarai a goge shi. To ita zuciya sinadarin da ake goge ta da shi shine ambatan Allah, zikrullah. Da ka akthir dhikrahu, ka yawaita zikirinsa. Wadh-dhakirin Allah kathiran wadh-dhakirati a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Da haka fil ard, aban kasa, da'ban tititir tititir, abin da zaka yi yau, kai gobe, kai jibi, kai gata, kai kowane lokaci shine da'a. Abinda zaka lazimta ka rinka yin sa yana bibiyar juna ba tare da yankewa ba. Idan ka dawwama cikin zikirin Allah, lituzkara, dan a ambace ka, fi sama'i, a sama, a babban halara, idan zakarta, idan ka ambaci Allah. Yana ishara zuwa ga faɗin Allah, fadkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Kuma har yana ishara zuwa ga hadisin shugaban sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man zakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, wa man dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin min mala'i. An fahimta? Da haka baiti na 62, wala taqul as-siba fihi imtihal. Wala taqul, kakka kuskura kace asalin wala taqul, ai wala taqul da sukuni ne. To amma kun sani idan sukuni ya zo, al ta zo a gaba, ana itlaqin wannan sukuni ya koma kasra. An fahimta? Misali, qul allahumma, qul allahumma. To allahumma ai da al a jiki ko? To sai wannan sukuni na lamun ya tashi daga sukuni ya koma kasri, sai a ce qul allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha. An fahimta? Da haka wala taqul as-siba, kada ka ce wato as-siba yarinta, yarinta fihi imtihalun, ai akwai jinkiri a cikin yarinta. Mafi yawa mutane suna ruɗuwa da cewa a yanzu suna wani mataki wanda nauyi bai hausu ba. Ai lokacin yarinta ne, samartaka ce, ai da sauranmu, sai mun more tukunna, sai girma ya zo mana. Da fatan kuna ganewa. To kakka kuskura ka ce haka. Asiba ɗin nan yarinta, asaba iska ta asbab. An fahimta? Iska mai sanyi wacce ke tasowa da gabas. Asiba kuma bi kasri sad shine yarinta, shine ake cewa sabiyu, as-sabiyu yaro. Da haka wa nakkir, ka tambayi kanka, kam saghirin qad dafanta, yaro nawa kuka je kuka binne, yaro nawa aka binne da kai da yawa. Da haka kada yarinta ta ruɗe ka ga cewa ai yara ba sa mutuwa. A'a, suna mutuwa, ba sinfin da ba sa mutuwa. Dan me? Dan kai da kanka ka shaidi mutuwar kowane sinfi, ba ka buƙatar sai an gaya maka. Ka halarci janaza ta kowane sinfi. Eh, wa qul ya nasihi, ka ce to wannan baitin shi kuma shine kamar wato za ka iya cewa climax. Akwai abin da muke kira a theme na rubutu, climax, wato tsakiyar abu, tsakiyar abu. Yanzu a drama ko rubutun prose ma akwai gaba wacce ita ce inda an zo tsakiyar littafin, haka ne, an hau daga farko, haka ne, from the starting point, to an je tsakiya inda idan wata rigima ce to a nan tafi kauri a fim ɗin misali. In wata matsala ce ake so a warware, to a nan za a warware ta, haka ne. Idan kana so ka gane inda aka dosa, to inda aka dosa nan ne climax ɗin kai tsaye. Yanzu batu ake na ending kawai, resolution, za a dawo a yi khatma. To wannan baitin na 63 shine tsakiyar wannan littafi. Saboda me? Saboda da farko dai kuna gani ya fara ne da nasiha da jan hankali gawa ga ɗansa da kuma 'ya'yan musulmi gaba ɗaya, haka ne. To daga baiti na 62 kuma sai sauya giya. Daga baiti na 62, da haka baiti na 63 da ya tashi giyar da ya ɗauka daban, shi kuma kansa ya dawo yake wa kansa nasiha, yake cewa to duk nasihan nan da na gama yi fa, wanda na yi wa ita ba shi ya fi cancanta da ita ba, ni ne nasiha, ni na fi cancanta da wannan nasiha. Ku duba ku ga gaskiya malam, ita gaskiya haka take, ko da min babu tawadu ne, to amma wannan tsarin shi ya kamata kowa ya ɗauka.
Change begins with me. Change begins with me. Amma ba irin ta Najeriya ba. Ba irin ta shugabannin Najeriya ba. Wannan change begins with me ne ta hakika, ta gaskiya. Da haka in ka duba za ka ga mafi yawa magabata ba ma sa nasiha sai cikin abin da su sun san ba sa aikatawa. Amma mu mafi yawa za ga mutum ya san ya baya aikata daidai, amma kuma baya so ya gaba a daidai. To ka fara da kanka mana. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Allah ce ta za ku ringa umarnin mutane da su aikata daidai, da su tsaya su yi da'a, su yi aiki nagari, kuma kuna manta kawo kanku. Bayan kuna karanta littafi kuna ganin meye daidai meye ba daidai ba, kun riga kun sani, kuna da ilimin hakan. Allah ce ba za ku hankalta ba. Bi ma'ana wanda zai ringa aikata ba daidai ba a daidai lokacin da kuma in ya ga ba daidai ba zai magana, sunansa mahaukaci. Da rasin wannan aya, afala taqilun, ba ku hankalta? Wanda yake hankaltar wannan, me kishiyar wanda yake hankalta? Me kishiyar aqil? Majnun. Da haka idan kana so kai wata nasiha, ka ba da wata tarbiyya, to kai ka fara ɗabi'antuwa da wannan tarbiyyar, kai ka fara ɗaukan wannan nasihar kai ado da ita tukunna. Bari ma dai koyan ɗabi'a a aikace yafi akan nasiha da ayita. A ganka kan wata ɗabi'a, kan wata tada, an fahimta, a ga wato abin sha'awa tare da kai, akwai ƙwaya, ya fi akan ka zo ka ce ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Shi yasa shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ɗabi'u ya kirawo al'umma suka tattara zuwa gare shi. Shi yasa Allah yake faɗa, walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Da ka kasance mai tsauri, an fahimta, mai tsaurin hali da tsaurin zuciya, da sun tarwatse ga baranka, da ba su tattara zuwa gare ka ba. Amma da ka zama bil mu'minin ra'ufur rahim, sai muka arsalo ka ila kafatin nas, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Da ka zamo haka kuma sai muka sanya ka zamo rahama a cikin risalar taka, an fahimta, sai ya zamo wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saboda me? Saboda tabbatar sa ala khuluqin azim, wa innaka la ala khuluqin azim, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amin ya rabbal alamin. Ana duba karatun da aka ke cewa kul, to kai da nake wa nasiha, ɗansa Abubakar da 'ya'yan musulmai da dukkanin almajirai, ɗaliban ilimi da masu buƙatar shari'a, ga abin da ya kamata ku ci. Wa qul ya nasahi, ya kai mai mun wannan nasiha, kai wa kinan shi fa Albiri, shi Abu Isa al-Ilbiri, bal anta aula bi nushika. To ai kai da kake min wannan nasiha, kai kafi kowa cancanta da ai maka nasihar da kake. Law li fi'lika qad nazarta, da kai duba li fi'lika zuwa ga aikinka, ai law qad nazarta li fi'lika, da kai duba zuwa ga abin da kake aikatawa. Tuqatti'uni ala tafriq, a kullun kana mun bulala, kana mun tsatsauran nasiha akan sakaci. At-tafriq kenan, al-ifrat kuma wuce gona da iri.